Za mu kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, ku gani da idanuwanku sannan ku ji da kunnuwanku, inda waɗansu manya-manyan jigajigai na siyasa wanda suke fatin APC suka koma cikin wato SDP, kamar Nasiru El-Rufa'i sannan da Hamza Al-Mustapha, inda Nasiru El-Rufa'i aka yi wani tattaunawa da shi a makon da ya gabata, inda yake cewa shi fa a ra'ayinsa da kuma wato addu'a da yake yi, Allah ya sa shi wato mataimakin shugaban ƙasa wato Atiku shi ma ya dawo wannan fatin a haɗa jam'iyya. Sannan ya kira ga Peter Obi, sannan ya kira ga manya-manyan waɗansu jigajigai wanda suka goge harkar siyasa ta Najeriya, inda ya ce yana fatan duk su dawo kuma su haɗa kai su tashi fati wato SDP ta koma ita ce wato APC, su zo su haɗa maja kenan. Amma hakan ya biyo baya ne inda waɗansu 'yan ƙasa su suke ganin cewa shi wato Nasir El-Rufa'i lokacin da ya yi mulkinsa a garin Kaduna ya zalunci mutane, sannan 'yan kasuwa sun fito sun yi mar bore. Haka zalika malaman ɗaliban wato Sheikh Dahiru Bauchi su ma sun fito sun miyar mar raddi. Sai dai ana ganin cewa kamar an ba su kuɗi ne ko kuma ana ƙoƙarin shi a ga duk yadda za a yi a ɓata mar suna. Amma idan kai kana Kaduna ko kuma kina Kaduna, shin Malam Nasiru El-Rufa'i ya musguna wani ko ya cutar da shi? To fatanmu sai dai mu ce Allah sa mu dace. Bari mu kunna muku bidiyon ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku inda suka taru manya-manyan jigajigan suke wato yin mitin a cikin ofishin wato SDP. Fatanmu Allah sa mu dace.
Na sani. No, I heard you say you wanted to come. So I was thinking you wanted to come.
Da fatan dai kun ji yadda ta kaya sannan kun ga yadda suke yin mitin ɗinsu ɗin. To fatanmu idan wannan mitin ɗin da suke zai zamanto alkhairi a ƙasarmu Najeriya, Allah ya ba su iko da dama. Idan kuma wannan jam'iyya da take kan mulki ita ce alkhairi, to fatanmu mu dai zaɓi mun bar wa Allah. Allah ya gyara mana ƙasarmu ya ba mu shugabanni na gari.